Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in tunatar da mu akan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda yake cewa Yahudawa sun kasu bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam. Yahudawa sun karkasa addinin Yahudanci har kaso 71. Bayan rasuwar Annabi Isa alaihi salam, Nasara sun karkasa addinin Nasaranci har zuwa kaso 72. Sai ya ce, to ni ma wata rana al'umma na za su karkasa addinin nan nawa kaso 73, amma dukkansu 'yan wuta ne, sai kaso ɗaya kawai. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, wanne ne kaso ɗaya? Sai ce da su, waɗanda suke kan abin da ni da sahabbai na muke kai. To yana da kyau duk inda musulmi yake ya ji tsoron wannan hadisin sosai, kuma ya kalla da idan basira. Shin abin da yake aikatawa shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke kai? Wannan dole ne. Abin da mutum yake kai yanzu, misali mu ba mu da muke cikin ɗariƙa ba, har wanda baya ɗariƙa, an ka ce mai annabi yana istighfari ko baya, me zai ce? Yana yi. Sahabbai suna yi ko ba su? Sahabbai suna salatin annabi ko ba su? Waye ya koyar da yadda ake salatin? Ba annabi ba ne? Waye ya gaya mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi? Ba annabi ba ne? La ilaha illallah. Sai da Aisha ta ce annabi bai taba shigowa gida ba da zikiri ba, bai taba fita ba ba da zikiri. Kuma har yanzu irin zikirorin da annabi ke, mu da muke ɗariƙa har yanzu ba mu iya yin irinsu. Ka kula da irin zikirinmu, lazimi ne da wazifa da zikirin juma'a. Sai masu himman cikin mu su ne suke riƙe carbi ko da yaushe suke yi, wanda waɗansu ma suke kyamansu. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga idan zai shigo gida akwai zikirin da yake, in zai fita akwai zikirin da yake, idan zai kwanta akwai zikirin da yake, in ya farka akwai zikirin da yake, akwai zikirin da yake in yana cikin farin ciki, in yana cikin bakin ciki akwai zikirin da yake, akwai zikirin shiga ban ɗaki, akwai zikirin sabon aure, akwai zikirin sakin mace, akwai zikirin da yake in ya sa sabon riga, akwai zikirin da zai yake in zai bayar, akwai zikirin da yake in zai je wurin yaƙi, akwai zikirin da zai, kaga ko da yaushe shi zikiri yake. Saboda haka idan ka kalla da kyau zaka gane ma ana alewa ashabi shine abin da yan ɗariƙa suke. To tun da ko yan ɗariƙa suna kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke yi, ashe shedan ba zai basu ba. Kaga kai ka ce idan muna karanta Alkur'ani muka zo inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakizu aduwwan, da mu yake. Shedan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi, in ji Allah. To ka gaya min, ya za a yi mutum ya faɗa da maƙiyin da baya gani? Yanzu aka kashe wuta, wani yana cikin ɗakin nan ya riƙe makami, sai aka ce za a sako ka cikin ɗakin, shi yana ganin shigowarka, kai kuma baka san a ina yake ba a ɗaki, a ce za ku yi faɗa yaya, kuma hannunka ba makami? Shine Iblis. To ashe ba yadda za mutum ya yaƙi shaiɗan, dole sai ya koma wurin Allah. Koma wurin Allah shine zai baka daman da za ka yi nasara akan shaiɗan. To yanzu koma wurin Allah ya yi wuya. Babu wanda ya koyar da yadda za a koma wurin Allah sai shi Ibrahim. Wallahi babu. Shi ne wanda ya zo, ba wai maganan mabiyansa ko almajiransa ba, duk musulmin ƙwarai in dai ya bi umarninsa, wallahi sai ya tsira. To yau lamarin Shehu Ibrahim ɗin da muke wasa da shi, duk abin da Shehu ya kawo mun ɗauke shi wani abin wasa. So dole ne sai mun yi hatta. Kuma yana da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka damu da abin da mutane suke faɗa, ka duba abin da kake da yaƙini a kai, kai imani kake da yaƙini. Akwai wani shehinmu yana faɗa, yana cewa wallahi inda na taka, in duk malaman duniya za su yi magana, wallahi wurin ba zai rushe mun ba.
Inda na taka na tsaya shine faila. In duk malaman duniya za su yi magana, ba zan bar wurin ba. Kuma duk bala'in da zai faru, inda nake tsaye ba zai faru ba. To amma yanzu gaba ɗaya al'amuranmu ya canza. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce mu sani cewa sufanci abu uku ne. Sufancin nan ba shi ba ne ɗariƙa. Ya ce abu uku ne: ma'arifatun wa ibadatun wa zahadatun. Ma'arifa farko, sanin Allah. Wannan tarbiyyar nan da kake gani shine farko sufanci. In babu ma'arifa, ba sanin Allah, ba sufanci. Dan malamai biyu ne: akwai fuqaha'u, akwai sufiya. Waɗannan malaman fiqhu su suna kan makamin iyyaka na abudu, malaman sufanci suna makamin wa iyyaka nasta'in. Waɗannan malaman fiqhu suna ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waɗannan malaman sufanci suna wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. So kaga waɗannan su suna riƙe da jikin addini, waɗannan suna riƙe da ruhin addini. To amma yanzu zamani ya kai ya juya, saboda mutanen kirki masu tsarki da yawa suna ta komawa ga Allah. Sai zama ana ta ba da fatawoyi irin wanda ake so. Dan mutum yana da ilimi, iliminsa bai gwada cewa yana da bakin da zai sa ko ya hana a cikin lamarin sufanci, sai dai in shi ma yana ciki. Kuma kasancewar yana ciki, idan har bai imani da sufanci 100% ba, ba za a karɓi fatawarsa ba. Duk mutumin da yake cikin ku amma bai imani da lamarin ku 100% ba, kar ku taɓa yadda da shi. Wannan shine ka'ida. In ba haka ba, zai zo da shubaha, zai zo da shubaha. Yanzu kaga abin da duk ya kawo mana matsaloli a cikin addini, malamai wanda suke aiki da ilimi su aka rena. Sai waɗansu malamai wanda suke da alaƙa da gwamnati sai suka zo suna ta ba da fatawoyi. To kuma ka'ida, duk inda malamin da yake da alaƙa da gwamnati yake, an fi tsoron maganarsa fiye da malamin da yake da alaƙa da Allah. Saboda shi ammi jahili gani yake inda wannan malamin bai fi wannan ba, ya za a yi gwamnati ta mai da shi shugaban malamai? Shi kuma a wurin Allah wannan duk ba wani abu. Saboda haka dole ne a koma littattafan Shehu Ibrahim, kuma dole ne a nemi waɗanda suka zauna da Shehu, a ringa raɓar su, a dinga jin menene Shehu. Su kuma waɗanda suka zauna da Shehu, dole ne wani lokaci sai sun cire ƙiuya, ko kuma wani lokaci ba ƙiuya ba ne, ganin yadda aka kyamace su sai su ma suka kyala kowa. Amma akwai waɗanda suna nan da ransu, inda za a haƙura a je wurinsu. Tun da kaga yanzu misali, ko taro ake na yan ɗariƙa, ba wai a gayyace su ba, a gaya musu ma ba za a gaya musu ba. Duk abin da ya shafi ɗariƙa ko ya shafi faila, to malaman jami'a su suke da baki a wurin, ba malaman zawiya ba. Malaman jami'a daban, malaman zawiya daban. A zawiya fa haka muke zama. In shehin mu ya fito, cire hula muke mu aji, kuma ba mu isa mu magana ba sai in ya ba mu izini. Su ko ana iya jayayya da malamin da ke koya musu karatu. Ya wanda suka samu wannan, mutum ya tara ilimi amma bai da tarbiyya, yau a ce su suke amsa duk wata matsalar mu ta ɗariƙa ko faila, kana tunani za a je wani wuri? Bayan Allah na bacciya suka yi falqawmu bil adabi haqqan sadu min hustafada alqawmu mastafadu. Da ladabi ne sufaye suka shugabanci halitta, kuma da shi ne sufaye suka amfana da abin da suka amfana, har suka amfanar da wasu. To ya an wayi gari gaba ɗaya ginin ladabi an rusa shi, sai dai karatu. Shi kuma sufanci ladabi. Shi yasa za ka samu mutumin da kwata-kwata, wallahi tallahi, ba zai iya karanta ma izu 5 ba, amma yana ganin annabi wallahi. Amma za ka samu mutane a wannan zamanin, mutum ya zai iya sauke ma Alkur'ani ta farko daga alif lamim ya sauke, in ka so ma sai ya yarbas daga nasi hau bakara, amma wallahi mafarkinsa kullum sai dai ga kariya biyo shi. Wallahi ni na gaya maka wannan. To a ce wai yanzu shikenan haka za mu zauna? Dole mu dawo duk abin da ba shi Ibrahim ba ne ya faɗa ko yayi ko yayi umarni ko ya hana, mu ƙyale. Mu ba ma inkari, ba ma jayayya da kowa, amma mu jagoran mu ɗaya ne, Ne Shehu Ibrahim. Haka waɗanda suka bi shi kuma suna nan da rai, littattafansa suna kuma wani irin haske da Allah ya ba wa Shehu a zuciyar shi. Wallahi ya karanta zamani tun daga farkon zamaninsa zuwa kiyama. In ka kalli wasiƙunsa da irin maganganunsa, za ka gane cewa ya san duk abin da zai faru, dan za ka ga ya solving matsala. In ka ga ba a yi maganin matsala ba, ba a koma wurin Shehu ba ne. Yanzu ko maganin hakikan nan da ake ta yan hakika, yan hakika, inda misali ba wai wata siyasa ake so a yi ba, in dai ana so a yi maganin abu ne, a koma maganin Shehu mana. Yaro bai taɓa lalacewa ba sai na gaba da shi ya lalace. Sufa sun ce kaifa ma kana murabbi ya kunu murabba. Yanzu misali a muridi ya zo ya iske shehinsa kamili, mutumin kirki, salihi, mustaƙimi, yana kula da sallah, yana kula da wazifa. Kullum in za a yi wazifa shi ake fara samu a zawiya, yana zaune, baya gulman kowa, baya zuwa gidan gwamnati, ba wani dan duniya da zai zo a keɓe. Amma mutanen Allah in suka zo yana jin daɗi ya gansu. Amma in ya ga ɗan duniya bai ruɗe, kana tunanin almajirin shi zai ruɗe? To amma almajiri ya zo ya ga mutanen Allah ba su da daraja a wurin shehinsa, 'yan duniya suke da daraja. Ka ce mu wai ba za a lalace ba? Har kullum sai a ringa kallon muridai. Muridi me yake da shi? Muridi sai abin da jagoransa yi. Bayan Allah sun faɗa sun ce idan ka ga muridi bai da gaskiya, shehinsa ne bai da kamala. Sai kamala ta samu shehi, gaskiya take samun almajirin shi. Amma shehi ya zo ya zauna, abin da yake zuciyarsa shine duniya ba Allah ba. Ka gaya min muridin da zai zo ya gaskiya a wurin shi. Idan ka ɗan mai da zamani baya kaɗan, shekaru 30, 50 zuwa 100, don Allah haka zawiyoyi suke? Yau ka gaya min, da akwai irin ɗabi'un banza da in kana yi ziyara kawai za ka je minti 2 za ka ga shehin ka fita, za ka ji imaninka ya dawo sabo. Yau duk masu maganganun hakika nan da suke tafi magana za su gyara hakika, za su ka gaya min wanda in ka gan shi za ka ji imani ya ƙaru. Mutum bai zama daga cikin mutanen da in an gansu ake tuna Allah ba, ta ina zai iya gyara wannan abu? Ina ganin da an bar wannan zancen, mutane su gyara kansu kawai, ta yadda muridi da ya zo gaban shi zai faɗi ya kansu, da sun ce ka bar abu kaza zai bari. Amma ka zo ka iske mutum ɗan cuwa-cuwa kuma ya ce wai kai kana da wani bayan ƙazantarsa ta fita ka. Ba yadda za a yi a gyara ƙazanta da ƙazanta, da tsarki ake gyara ƙazanta. Saboda haka yana da kyau 'yan uwanmu 'yan faila su gane shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi mecece faila. Ya ce wa'alamu anna faidatu shaykh kas-sahab wal madlubu minha wujud al-asmar la mujarrad wuqu'il amdar. Faila kenan. Sannan ya faɗi menene dalilin bayyanan faila. Wal hikmatu fi zuhuri hadhihi al-faida fi hadha az-zaman al-fasid du'uf al-iman fi qulubin nas. Kaji maganan fa. Dalili kenan, du'uf al-iman fi qulubin nas. Sannan wa kasratul firaq ad-dallati wal mudilla wa hadhihi al-umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al-ma'arif wal haqa'iq kay yarji'u li asli fitratil iman. Wallahi in aka dawo kan wannan, dole a ƙarfafa lamarin tarbiyya da lamarin ma'arifa, domin Shehu ya ce shi kaɗai ne zai maganin matsalan wannan zamani. Dalilin da yasa Allah ya kwararo a rufai ma'arifa da ilimin haƙiƙa, saboda ƙungiyoyi batattu za su yi yawa, batattu masu batarwa. To wannan al'umma kuma al'umma ce da Allah ke jin kanta, saboda haka fa ufidat ilayhimul ma'arif wal haqa'iq, dan me? Kai yarji'u li asli fitratil iman. Ashe ba ilimin da zai mai da kai zuwa asalin tushen imani sai ma'arifa. To wanda imanin shi ya sa shi ko da yaushe tara kuɗi yake, account ɗin shi yana ta numfashi zai mutu saboda ya ƙoshi, ya ƙoshi. Yaushe zai magana wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cewa yi ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, wallahi bai yi imani ba. Sahabbai suka ce Rasulullah, waye bai yi imani ba? Yace muminin da yake kwana da ƙoshi, makwabcinsa yake kwana bai ƙoshi ba. Muminin da za a kwana ya ci abinci, iyalansa sun ci, amma ga makwabcinsa Ya kwana bai ci abinci ba. Annabi ya ce wallahi ba mumini ba ne. To yanzu ka gaya min ba maganan ba, ai makwabtaka ai suna ta tara. Akwai makwabci na gida da gida, akwai makwabci na shago da shago a kasuwa, akwai makwabci na aji da aji, akwai makwabci na matsayi da matsayi, akwai makwabta a cikin ɗariƙa. Yanzu misali, mumini makwabcin musulmi ne, ko kuma in ce a musulmi makwabci ne na kafiri, mumini makwabcin musulmi ne, muhsini makwabcin mumini ne, siddiqi shine makwabcin muhsini, har zuwa sama ko? To shikenan, yanzu ni an zo an bani haƙƙin bayan Allah da yawa, na ci, na je na zuba sauran a kan. Sannan ga jama'a almajirai da bayan Allah da yawa sun kewaye ni, kuma wannan abin da aka bani ba ni aka ba ba, haƙƙin su ne. Na ci, na tara, na ɓoye, ban ba su ba, sannan in fito musu wa'azi. Wannan shi ake kira rashin kunya. Sufaye ba haka suke ba. Sufi ba zai fito ya magana ba sai bayan ya fara yin abu, sai ya zo ya baku nashi tukuna. Wanda ya baku nashi, in an bashi ya baku, zai hana ku? Amma wanda dama shi can nashi nashi ne, na kuma nashi ne, zai gaya muku. Saboda haka dole ne mu dawo mu fahimci me muke ciki. Shi yasa a hudubar Murtaniya za ka ji Shehu ya ce ba kowane wa'azi yake yi. Akwai wa'azin da in ka ji zuciyanka zai bushe. Maimakon ka gyaru, jin wa'azin zai sa zuciyanka ya bushe. Saboda ka ai hattara da yawan jejiyan wa'azi. Abinda ba zai ƙara ka kusa da Allah ba, ba shi kawai. Kuma wannan failan nan mu tsaya a kanta. Duk abinda mu almajiran Shehu Ibrahim, so muna so mu ji abinda Shehu ya ce ne. In ka zo za ka gaya mana, za mu tambaye ka me maganan da kake so ka gaya mana, Shehu ne ya ce? In ka ce a, mu ce to nemi almajiranka. Mu na Shehu ne. Kai ma ka je kai ƙoƙari, kai fighting, ka nemo almajirai, ka sanar da su abin da kake so. Amma mu muna neman saƙon Shehu ne, abin da Shehu Ibrahim ya yi, saboda muna so mu zama cikin almajiran shi. Wannan shine nasihan da zamu yi. Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana a cikin lamarin mu, Allah ya kawo mana da dukkan fitina. Abin da yasa saboda lamarin mu shi hannun mu Allah suke nufi. Shi yasa kowa ya shigo cikin mu ba a auna shi. Duk jama'a da ka sani, ƙungiyoyin nan da kake gani, wallahi duk mutumin da ya shigo cikin su zai wa'azi, sai sun auna shi su gani tare suke da shi ko ba tare. Yanzu misali, dan ɗariƙa ya isa ya je wurin yan izala ya musu wa'azi, ya hau masallacin su, ya hau mimbari, me ya haɗa su? Ɗan shi'a ya za a yi wani wanda ba su bai zo ya musu wa'azi? To amma mu yan ɗariƙa, kowane irin mutum inda ya iya larabci sai kawai a yi shiru a ya zo ya ta musamman zai janyo baitin diwani, ya janyo baitukan diwani, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya maganganu, sai a gamsu. Yana cikin kawai sai ya saka guba, sai ya baku. Sai ya gama faɗa muku abin da za ku ji daɗi a cikin maganganun, sai ya sa poison kaɗan wanda ya sha sai ya mutu. Shine matsalar mu, saboda kowa yana riƙe da carbinsa. Mu ba kuɗi muke nema ba duniya ba. Saboda haka duk wanda ya hau mimbari sai a saurare shi. Su kuma waɗancan da yake akwai harkoki da ake nema, shi yasa ba wanda ya isa ya hau mimbarin sai musu magana. Dole ne mu dawo. Kuma abin da yasa kullum muke janyo hankalin matasa kenan, duk wanda yake son shi Ibrahim, karatu ya zama dole a kan shi, saboda kar ya zama wasu mutane za su zo su dinga yi mana wa'azi a cikin harkokin, su dinga nuna cewa wannan shehu ya kore shi, wai hakkora ake a faida wanda ba sa ciki fa. Ni na faɗa na ce wai an taɓa agola ya kori ɗan gida, ɗan riko. Ka san Shehu Ibrahim yana da 'ya'ya, kuma yana da 'ya'yan riko. Yau 'ya'yan riko suke magana a cikin faida. Wallahi malam, sai wanda ya san faida sosai zai gane wannan abin da nake faɗi. Amma wanda bai sani ba zai ɗauka wani abu ne ake faɗi daban. Amma ɗan faila na gaske, wallahi da ya ji ya san majoritin masu wa'azi 'ya'yan riko ne, ba 'ya'yan shehu ba. Ya za a yi ɗan gida ya dinga fito da aibin gidansu? Ka taɓa ganin haifaffen gida yana fita ya faɗa aibin da ke cikin gidansu? Sai dai an tambaye shi. In an tambaye sai ce, "Oh, kai ma kaji ƙaryar banza ne, jita jita ne, gidanmu yana nan lafiya lau." Amma ɗan riko wallahi zai je faɗa. Da ya shigo majalisa zai ce, "Kuna da labarin abin da yake faruwa a gidanmu? Wallahi kaza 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 kaza." Wai sai ce wai gyara yake so. Gyara sai ka tona asirin gidanku sannan zaka gyara. Saboda ba mai gidan ba shi ya haife shi ba. An riƙe shi ne, an ba shi abinci, an ba shi ilimi, an ba shi sutura, An masa aure a gidan, saboda haka ko gidan ya rushe ko ya rayu ba ruwan shi. Amma su 'yan gidan suna jin ciwon matsala ta faru a gidansu. Allah ya yi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin. Alhamdulillah.